Ubangiji ne, kuma ya halittarsa don jarabawa, don su bauta masa, kuma za su zo su ƙare, yana nan shine Allah. Bayan duk duniya Allah ya kashe ta, an mutu kaf, ba wani abu mai rai da ya saura. Allah zai tambaya ce limanil mulkul yawma. To ina sarakunan duniya, ina masu ji su masu mulki ne? Allah zai ce limanil mulkul yawma, wane ne ke da mulki a yau? To duk an mutu, waye zai amsa? An mutu. Sai zati ya amsa wa zati, wakila ce sai shekara 40, ko irin na duniya ko irin na lahira, wallahu ya'lam. Sai Allah ya ce menene? Lillahi alwahidil qahhar. Mulki ya tabbata ga Allah, lillahi na Allah ne, wahidil qahhar, makaɗaici mai tilas akan kowa. Ya kashe ubanka ka ce Allah na gode. Ha? To kar ka ce baka gode ba mana. Allah na gode. Ka gafarta masa, ko in kana da hankali kenan, ka gafarta masa, ni ma ka ɗauki raina bisa imani. To kaga bawan Allah kenan da ya san Allah, ko ba haka ba? Dama wannan tauhidi shi yasa annabawa da suka zo suke samun matsala da mutanensu da mabiyansu. Amma tauhidin rububiyya, in ba ku manta ba mun yi bayani ba, ba a samun matsala. In ka tambayi duk wanda ka tambaya ko wani mushriki, walici sama zai ce ma Allah, waye ce ka zai ce Allah, waye kan zai ga waye zai ce Allah. To amma idan aka dawo a ba Allah haƙƙinsa, to ana ake yin ta. Shi yasa tauhidi yana da zafi, ana ake yin ta. Sai kaga duk wani shiriri ta da kake gani yana da wani tasiri, sai kaga an yi bol da shi, an watsar da shi, bai da wani tasiri. Haƙƙi na Allah ne kawai shi kare. Mun fahimta ba? Yace a wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirki wa la yunabbiuka mislu khabir. Sannan ya sake faɗi a sura 24 aya ta 22 ce ashira ƙasa nan, qul udu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna misqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Ubangiji ya ce kul ka ce udu allazina za'amtum min dunillahi, ku kira duk abin da kuka reya yana da tasiri, abun bauta ne koma bayan Allah. Wannan abu la yamlikuna misqala zarratin fis samawati wala fil ardi, basu mallaki wani abu ba misalin ƙwayan zarra a sama ko a ƙasa, basu mallaka ba, basu mallaka ba. Mun fahimta? Wa ma lahum fihi ma min shirk. Saboda haka ba su da cikin sammai ko ƙasa wani abu na shirka na tarayya da suka bi suka yi da Allah. Wa ma lahum minhum min zahir, ba su da wasu mataimaka kuma a wurin Allah, ko ce su mataimaka ne ga Allah, ko ne zai tsare musu azabar Allah. Yasa ke cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu, babu ceton mai ceto da zai amfani a wurin Ubangiji ranar kiyama illa liman azina lahu, sai wanda Allah ya izini a cece shi, yace kuma kai ka yi ceton. Ko yawa ranar kiyama ceto na farko da za a fara yi bayan an tashi an haɗu a filin kiyama, ga mutane ga aljanu sun kewaye su, ga mala'iku sama ta ɗaya har ta bakwai duk sun zo sun haɗu, an sauko da rana dab da kawunan mutane, ana cikin gumi da wahala. A kai ga ana ma ya za a yi ne a samu yanzu kam a yi hukunci, kowa ya san ma matsayin da yake ciki. Hatta yan wutan suna gani ya kamata kowa a san matsayin da yake ciki saboda wahala ta. Sai waɗanda Allah ya so suna na a arshi, inuwa a arshi na Ubangiji, Allah ya sanya mu cikin su. To sannan wannan ceto Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fara yi, shi ne zai je sujjada a gaban al'arshi na Ubangiji. Allah ya sanar da shi addu'o'in da zai roƙi Allah. Bayan sujjada Allah ce ɗago faɗi ana jinka a amsa maka. Ya ce yana roƙo, yana neman ceto, aiwa mutane hisabi. Wannan shine kamar yadda hadisi ya tabbatar, idan ka ji mai kiran sallah ya yi kiran sallah, ka karanta wannan bayan salati ga Annabi sallallahu cikin hankali, bayan gama kiran sallah ka Annabi salati, ka karanta Allahumma rabba hazihi da'wati. Ina ji mun karanta sifatu salatin Nabi sallallahu. To shine al-maqamul Mahmud, Matsayi kenan wannan matsayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙa mini wannan matsayi ni kuma na alƙawari zan cece shi ranar kiyama. Shine al-muqamul Mahmud. Wannan ceto na farko. Sannan daga ba za a yi ceto wanda ayyukansu ko suka kai su wuta ko kafin shiga wuta, Allah zai sa annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, waliyan Allah, salihan bayi waɗanda Allah ya so za su yi ceto. Su ɗin ma sai Allah ya ce ai matsayi ne Allah zai ba shi ya ceto, kai ceci wani da wani, kai ceci wani da wani, kai ceci wani, wani ɗa ne zai ceci uba, wani uba ne zai ceci ɗa, wani makwabci ne zai ceci wani, gashi nan ko haka za a yi. Karramawa ne. Sannan a yi wannan ceto ɗin. Baka isa ka ce wai kai ne za ka yi ceton ba, ko kuma za ka ceci wanda kake so. Kasa akwai 'yan damfara a nan duniya ai, suna yawo suna ƙaryan damfara cewa za su yi ceto. Wani ma ya ce maka walinsa ko shi yana da aljihu da zai sa wasu matsiyaci, kowa tsirara zai tashi, tsirara loba. Magana Allah haka Allah ya ce kama badana awwala khalqin nuridu wa laqad jitumuna furada, kun zo mana ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma kamar yadda muka fari halitta haka za mu mai da halitta, kowa tsirara zai tashi. Haka ne sallallahu alaihi bayani bayan aya, kowa zai tashi, kowa, karka keɓe kowa, kowa haka zai tashi. Farko wanda ƙasa za ta zage fara za su tura shi na Annabi sallallahu, kowa haka zai tashi. Ta kaga ba ruwan Allah wannan zamani ka ce kana da dukiya ko kana da mulki ko kana da ko a surkinka ko wani, duk babu wannan. Babu wannan. Shi yasa Allah ya ce a wata sura, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Biqalbin salim. Dukiya da ya duba za sai wanda ya zo da kalbin salim, zuciyar da babu shirka ba bidiya cikinta, shine kalbin salim. Ba ta yi wa Allah shirka ba, ba ta yi bidiya cikin addinin Allah ba, ita ce kalbin salim. Allah ce sai wanda ya zo da irin wannan zuciya. Allah ya sa mu dace. Na'am, shine yace a sheto baya amfani sai wanda Allah ya wa izini. In tad'um la yasma'u, in kun kira su ma ba sa ji, lannan ma bayna maitu wa ghaibun, domin wasu su mutu, wasu ba ku tare da su, ba sa ji. Shine a ce walau sami mastajabu lakum, da ma za su ji ba za su iya amsa muku abinda kuke faɗi ba, ba za su iya biya muku buƙata ba. Ina za su biya? Ga alhayyul qayyum, kai da aka ce ka roki Ubangijinka rayayye, alhayyu alqayyum, la takuzuhu sinatun wala naw, baya gengedi belle bacci, kuma shi yayi ka, shi yace ka roke shi. To me damuwarka sai ka je ka kama kafan wani akan me? Ka roke shi. Damuwarka tashi cikin dare, kyautata alwala, zo ka tsaya ina fila gwargwadon iyawanka, in biyu ne, in huɗu ne, in nawa ne, duk inda ka iya kai, ka sallame, ka yi istighfari, ka tuba wa Allah, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yabi Allah, to ka roƙi Allah. Amma ka kuskura ka zo ba ka yi wa Annabi salati ba, ba ka yabi Allah ba, ka roƙa, roƙonka bai samu mahalli ba, bai samu mahalli ba. Dole kana son addu'ar ka ta karɓi, buƙata ta biya, to kai wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, ka yabi Allah, ya to sannan ka biyo da bukatarka. In kuɗi ne, ya razzaku arzuquni, ko ka san mutane ba ka ba suna na ga wani ya ɗan harare ne. To ko in raƙuma kake so ma ita yi, in shanu kake so ba ita yi. Na yabon Allah lalle fa gaskiya ne. To amma dai ka san da zaka yabi dan uwanka, baka ji maroƙa in suka tashi yadda suke yabon sarakuna ko masu kuɗi, ko an zo ɗaure aure ka ga yadda wanda ya iya magana, baka ga yadda ake bashi kuɗi ba. To ka yabi Allah, ya Allah, kai ne mahalicin duka halitta, kai ne Ubangiji da baya gengedi belle bacci, kai ne da baka da farko baka da ƙarshe, kai ne mahalicin duka halitta, kai ne mai raya ni, kai ne mai kashe ni, kai ne mai ciyar da ni, kai ne mai sututar da ni.
Kai ta yin irin wannan abun da ka iya, kai ta yabon Allah. Kaga wannan yabon Allah, ka bi Allah sosai. To sannan sai ka dawo kuma ka duba ya cikin sunayen Allah akwai wanda kake so ka abin nan, sai ka kama kai ta ja, kai ta ja, Allah ya baka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, sai ka roki Allah. Ta yayi ko da sauran yayi ko? To ina ya kamata mu tsaya? Bari mu dubi. Na wa yawmal qiyamati yakunu bi shirki wala rabbuka mustaqbil ko? Ina gani a nan ne za a nan ya kamata za mu ta abin da muka yi daidai Allah ya tara mu cikin ladansa, abin da muka yi na kure Allah ya gafarta mana.